Yin wasa ba.
Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno.
Profesa Yesu Karkwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida yayyo zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno. Bai zo.
A cikin watan Agustan shekarar 2025, Gwamna Babagana Umara Zulum ya fara tafiyantar da al'amuran shi ne da ziyartar ƙaramar hukumar Gwoza domin duba da kuma shiga lamarin al'ummar yankin da ta yi fama da ƙalubale na 'yan ta'adda tsawon lokaci. A yayin da yake zartawa da al'ummar yankin Limankara da Bita, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba wa al'ummar yankin tabbacin cewa ragamar gwamnatin shi za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen samar musu mafita, musamman ma ga wanda suka rasa muhallansu, tare da cewa gwamnatin za ta sake yin ƙoƙari wajen ganin wanzuwar aminci da kuma daɗaɗa rayuwar al'ummar yankin baki ɗaya. Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa al'ummar yankin bisa ƙoƙarinsu wajen zama a yankunansu ba tare da sun ƙaurace ba duk da irin ƙalubale da suke fuskanta, su kuma ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum.
Insha Allah nan garin ba zai tashi ba. Kamar yadda na saya nan, zan sake koma a garin ku. Ba zan sake barin ku ba sai na tabbatar cewa kun samu tsoro, kowa yana cikin gidan shi. Yanzu nan na bar nan, zan yi mitin da sojojin, zan yi mitin da yaran garin ku wanda su riƙe garin. Za mu ba su kayan aiki. Kuma insha Allah sojoji suna tare da ku, ba za a bar ku ba.
A yayin da yake ƙaramar hukumar Gwoza, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci sarkin Gwoza, to Alhaji Muhammad Mustapha Idrisa Timta, sannan ya sanar da sake gina gidajen al'ummar Bita. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da cewa an ɗauki ƙwararan matakai da suka kamata wajen ganin al'ummar Limankara da Bita sun samu kariya da aminci tare da ma wasu sauran yankuna na ƙaramar hukumar ta Gwoza.
Na ji za mu ɗauki mataki, ni ma zan yi magana da shugaban kasa, zan yi magana da Chief Army Staff, Theater Commander da GOC. Duk yadda za a yi a ƙarfafa kar garurukan nan su tashi.
Yayin da sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Mustapha Idrisa Timta ya bayyana gamsuwar shi da shugabanci irin na Gwamna Babagana Umara Zulum, ya kuma yaba mashi duba da yadda Gwamna Babagana Umara Zulum ya hana idon shi bacci duk dan ganin cewa al'umma sun samu kyakkyawar makoma da jin daɗin rayuwa da kuma aminci, sannan kuma da ma wasu ayyuka na musamman. Sarkin Gwoza har ila yau ya bayyana cewa babban ƙalubalen da suke fuskanta shine barazanar tsaro, sannan kuma ya kira ga ɗaukacin al'umma da su guji yaɗa labaran ƙarya a tsakankanin mutane da kuma kafafen sada zumunta.
Mai girma gwamna, mun gode maka da ka zo a wannan lokacin da muke bukatan ganinka. Lokaci ne wanda muke so mu kawo kukanmu a gare ka. Alhamdulillahi, ka mai da Gwoza fiye da yadda take da. Brigade Commander, ina jinjina maka. Kai mutum ne mai ɗauka shawara, kai mutum ne kuma mayaki wanda bai da tsoro dukka da kai da siwonka.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
Hakanan Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara bayyana cewa kwalejin ilimin jinya ta Gwoza za ta fara aiki kafin ƙarshen shekarar 2025. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya duba kayayyakin aikin kwalejin tare da ba ta dama wajen horar da ma'aikatan da suka yi nasara, duk don ganin cewa an shawo kan matsalolin da ake fuskanta a fannin tsaro a faɗin jihar baki ɗaya.
The school will be open very soon.
The bill to establish School of Nursing Gwoza and Monguno was sent to the State House of Assembly, and the bill is receiving attention.
An gabatar da ƙudurin kafa kwalejin Nas a Gwoza da Monguno a gaban Majalisar Dokokin Jiha. Da zarar an amince, zan rattaba hannu nan da nan. Ina fatan kwalejin za ta fara aiki bana.
And as soon as the State House of Assembly of Nursing, and it is our sincere hope that the School of Nursing will take effect this year.
Da yake cikin ƙaramar hukumar Gwoza, Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba aikin curin gidaje 500 na garin Wala da aka samar domin mai da 'yan gudun hijira, wanda za a kammala aikinsu a ƙarshen watan Satumbar shekarar 2025. Har ila yau, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci al'ummar Warabe tare da ba da tallafin motoci ga jami'an tsaro na 'yan ƙato da gora da suke a yankin domin tallafawa ƙoƙarinsu wajen yaƙi da ta'addanci, tare da ba da tabbacin ci gaba da tallafawa ragamar gwamnatin shi.
The community have expressed
Lokacin hijira ya ƙare, al'umma su kasance masu juriya.
their anxiety to the government and have relayed same to the military authority, and so far so good.
Rundunar sojoji tare da goyon bayan gwamnatin tarayya sun ƙara ƙarfafa kariya don kare al'ummominmu.
The General Officer Commanding Division 70 has taken necessary steps that will ensure non-occurrence of what has happened before.
Har ila yau, a cikin watan Agustan ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya shirya gina gidaje 5,000 domin mai da al'umma Gwaneri, Bulakure, Mayanti, Abbaram, Dara Jamel, duk a ƙaramar hukumar Bama. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci Shehun Bama da kuma jaddada cewa mafakoki 1,000 na al'ummu daban-daban na yankunan tun dai aikin ya fara, wanda na garin Dara Jamel kuma an kammala shi a halin yanzu. A fannin noma kuwa, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin jihar na ci gaba da yin mayuyuwa wajen ganin cewa duk wani abun da hidimar noman ke da buƙata an samar da shi domin tabbatar da kauda matsalar yunwa a faɗin jihar ta Borno baki ɗaya. A yayin da yake maraba da Gwamna Babagana Umara Zulum, Shehun Bama Dr. Umar Ibn Kyar Umar El-Kanemi ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa irin ƙoƙarin shi na samar da tsaro da kuma jin daɗin rayuwa ga al'ummar yankin. Kana ya yi kira ga Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake tallafawa ga 'yan ƙato da gora wajen ganin cewa duk wata barazana ta tsaro ta kau a yankin na ƙaramar hukumar Bama, musamman kuma wajen tsare gonaki domin samun damar yin noma.
Ina gode wa gwamna bisa mayar da jama'ar Darjamal da kuma ƙoƙarin da ake yi na dawo da sauran 'yan gudun hijira. Muna godiya, mai girma gwamna.
Hakanan a cikin watan Agustan ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da hidimar saida taki na kimanin manyan motoci guda 75 a kan farashi mai sauƙi na ragin kaso 50 cikin 100 na farashin domin bunƙasa harkokin noma ta hanyar tallafawa manoma a shekarar 2025 da kuma ma na noman rani, inda ya bayyana cewa wannan farashin da ke da ragin kaso 50 cikin 100 dai domin tallafawa manoma ne masu ƙananan ƙarfi da suka haɗa da iyaye mata da kuma matasa, musamman ma waɗanda suka koma daga gudun hijira, domin a ƙarfafe su da kuma wadatar da abinci a faɗin jihar baki ɗaya. Har ila yau, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da bayyana cewa kan inganta rayuwar al'umma zai kuma tallafa wajen shawo kan matsalar yunwa, har ila yau zai kuma ƙarfafi magidanta, kana zai rage ɗaurawa mutane nauyi, za kuma a samu damar raguwar shigowa da abinci daga ƙetare ta yadda jihar za ta dogara da nata abincin da take nomawa. Daga nan Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana godiyar shi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ma'aikatar noma ta ƙasa da sauran hukumomin raya al'umma bisa irin tallafin da suke bayarwa ga jihar ta Borno, musamman a fannin rage farashin taki.
Let me remind all that agriculture remains a pillar of peace and progress. And food security is national security.
Bari in tunasar da mu cewa noma shine ginshiƙin zaman lafiya da ci gaba.
This administration will stop at nothing to empower our farmers, protect our communities, and rebuild our local economies through the transformation of transformative power of agriculture.
Tsaron abinci kuwa shine tsaron ƙasa. Wannan gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa don ƙarfafa manoma, kare al'umma da kuma gina tattalin arzikinmu ta hanyar noma. Muna sane da cewa takin zamani, musamman wasu sinadarai a cikinsa, na iya amfani da su wajen muggan ayyuka.
I also want to advise local government chairmen that they should report
Wannan barazana ce da muke ɗauka da muhimmanci.
any person.
Haka zalika, a cikin watan Agustan ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba aikin dam ɗin Alau da ke kan gudana domin ganin cewa ambaliya ba ta sake afkuwa a faɗin jihar ta Borno ba, duk da irin mamakon ruwan sama na cikin birnin jihar. Sannan ya bayyana cewa an buɗe wata hanya ta daban tuntuni ta yadda ruwan dam ɗin na Alau ba zai na ci gaba da hawa ba, wanda a halin yanzu ma ya sauka da kusan inci 4. Sannan ya gargaɗi al'umma da su guji duk wasu abubuwa da ka iya sanadiyar ambaliya, irin su zubar da shara akan hanyoyin wucewar ruwa da kuma yin gini akan hanyoyin na wucewar ruwa da dai sauransu.
Bisa tafiyar hawainiya da aikin dam ɗin na Alau ke yi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya alakanta hakan da wasu aksai, ko da ke a halin yanzu ma ma'aikatan sun dawo bakin aiki inda suke yin shi tuƙuru. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana godiyar shi ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na amincewa da cire kuɗi kimanin naira biliyan 80 na aikin ginin na dam ɗin Alau.
A yadda muka gani kam, alhamdulillah, ba mu da fargaba. Amma kuma mu ci gaba da roƙon Allah. Ruwan saman nan ba mu san yadda Allah zai kawo shi ba. Ba wanda ya san na gaba. In muna so mu samu lafiya a Borno har gaba, dole ne sai mun tashi mun tsaya, mun tabbatar cewa ba za a yi gini a cikin hanyar ruwa ba, kuma mun tabbatar cewa za mu yi da wanda ba za mu cika kwatobi da makamantansu da bola da makamantansu ba. Ba wanda zai ba da tabbas na gaba sai Allah. Kowa ya yi hankali, mu roƙo Allah. Amma yadda muka gani yanzu wannan, alhamdulillah. Kuma mun tabbatar muku cewa insha Allah muna dawowa za mu gani abin da yake faruwa.
A cikin watan Agustan ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ɗauki lokaci domin duba wasu ayyuka na ci gaba a cikin birnin Maiduguri da kewaye, ayyukan da suka haɗa da asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Borno da kuma gagarumin ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da babbar flyover na Post Office da ke tsakiyar birnin Maiduguri da hanyar wucewar ruwa ta Dala. A yayin da yake asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Borno wanda ke da damar ɗaukar gadaje 400, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa wannan asibitin zai kasance waje ne na horar da likitocin kiwon lafiya, sannan kuma zai yi sanadiyar samun raguwar fita daga gida zuwa ƙetare domin neman lafiya, musamman ma ga al'ummar jihar Borno da Arewa maso gabashin Najeriya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin makare asibitin da kayayyakin aiki da kuma manyan ƙwararrun likitoci da manyan injinan wuta masu amfani da hasken rana domin tabbatar da cewa wuta ta wadaci asibitin da kewayensa.
Is to ensure that quality and affordable health care delivery system facilities provided to the people of Borno State.
Domin samar da ingantacciyar kiwon lafiya da za ta iya kai wa kowa. Wannan zai rage yawan tafiyar neman magani ƙasashen waje, musamman irin su Cairo da India. Idan muka samu asibiti mai na'urori na zamani, jama'ar mu za su fi zuwa nan maimakon su tafi ƙasashen waje. Zan bayar da duk abin da ake buƙata don tabbatar da wannan asibiti ya zama abin alfahari.
Nan ga Gwamna Babagana Umara Zulum kuwa, asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Borno zai yi sanadiyyar samar da damammakin aiki kimanin guda 1000, tare da jaddada cewa idan an kammala shi kuma za a ɗauki kimanin mutum 2,000 zuwa 3,000, wanda ake saka ran buɗe aikin a watan Satumba shekarar 2025. Gwamna Babagana Umara Zulum ya kewaye sashika 15 na asibitin da suka haɗa da fannin likitoci da na tiyata da kuma sashin nan na GODP da ma na ba da agajin gaggawa wato emergency da fannin ƙashi da ma ɗakin taro da dai sauransu. Farfesa Babagana Umara Zulum har ila yau ya ziyarci babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke da faɗin ɗaukar mutum 4,000, inda ya yaba da ƙoƙarin da ake yi wajen aikin, ya kuma yi umarni da a kammala shi a kwatar farko na shekarar 2026. Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba aikin babbar flyover na Post Office da ke kan gudana, wacce ita ce ta huɗu a cikin birnin Maiduguri, sannan ya duba aikin hanyar wucewar ruwa mai tsawon kilomita 2.8 na kogin Tifa da ke kan gudana da kuma aikin haɓakar ruwa na al'umma da ke a kewaye.
Preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Hakanan a cikin watan Agustan ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da Injiniya Muhammad Habib da Ibrahim Hal Hassan a matsayin kwamishinoni, tare da Alhaji Abba Sadiq a matsayin mamba na hukumar shari'a ta jihar Borno. A yayin da yake jawabi ga zababbun kwamishinonin, Gwamna Babagana Umara Zulum ya gargaɗe su cewa ba za a lamunta da wasa da aiki ba, sannan ya yi kira da su haɗa kai da kuma dukkanin yin mai yiwuwa don ganin sun ƙarfafa ayyukansu da kuma ƙarfafa alaƙa domin kai gaci a faɗin jihar Borno baki ɗaya. Cewa tsammanin al'ummar jihar Borno ga gwamnati shine za su samu kyakkyawar makoma da kuma ayyuka nagartattu wanda za su zamo abin kwatance a faɗin jihar ta Borno.
Let me remind the new commissioners that your appointment to the State Executive Council is a testament
Bari in tunasar da sababbin kwamishinonin cewa naɗin ku da aka yi hujja ce ta cancantar ku Da kuma kimarku ga wannan gwamnati. Amma wannan ɗaukaka na zuwa da babbar alhakin aiwatar da alƙawuran da muka ɗauka ga al'ummar jihar Borno. Muna da cikakken tabbaci za ku kawo ƙwarewarku, ilimi, basira da sabbin dabaru a sabbin mukamanku. Kuna da babban nauyi, tsara manufofi da kuma aiwatar da su yadda ya kamata ya rataya ne a wuyanku. Don ku samu nasara, dole ku rungumi tsarin haɗin kai, gina ƙungiya mai ƙarfi da kuma gudumawar kowane ɓangare.
Strong team and recognizing the contributions of every stakeholder.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya matuƙar yabawa ga kakakin zauren majalisar jihar Borno, wato Abdulkarim Lawan, da kuma alƙalin alƙalai na jihar Justice Kashim Zanna, bisa irin kimanta kyakkyawar alaƙar da ke gudana tsakaninsu da kuma majalisar zartarwa ta jihar Borno. Hakanan a cikin watan Agustan ne gwamna Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin zamowa zakaran gaske wajen tallafawa raunanan da suka jikkata daga cikin rundunar sojin Najeriya a yayin da suke ba da kariya ga ƙasar ta Najeriya. Sannan Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin tallafawa ga iyalan sojin da 'yan sanda da suka riga mu gidan gaskiya yayin ba da kariya ga ƙasar mu ta gado. Gwamna Zulum ya yi alkawarin ne a yayin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar iyalan rundunar tsaron shugaban ƙasa, wato Defowa, wacce Mrs. Lilian Ogogo Christopher Musa ta jagoranta zuwa gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum har ila yau jaddada alkawarin ci gaba da tallafawa ga rundunar tsaro da kuma iyalansu baki ɗaya, ya kuma bayyana cewa ƙofar shi a buɗe take kowane lokaci domin tallafawa ga waɗanda suka ba da rayuwarsu wajen ba da kariya ga ƙasar ta Najeriya da kuma zawarawa da marayu na rundunar sojin. Sannan ya tuno da wahalhalu da ƙalubalen da rundunar sojin ke fuskanta a fannin muhallan 'yan gudun hijira, sannan ya jaddada batun ci gaba da maida 'yan gudun hijira muhallansu domin ƙarfafar nasarar da rundunar sojin ke yi a fannin yaƙi da ta'addanci. Hakanan gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin ɗaukar nauyin ɗalibai daga ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar domin su yi karatu a jami'ar ta soji da ke garin Nabiyu. Tun farko dai shugaban jami'ar, wato Lawan Bala Buratai, ya yi matuƙar godiya ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa tallafin da yake bayarwa ga jami'ar ta soji da ke Biyu, sannan ya nemi a ɗauki nauyin ɗalibai 'yan asalin jihar domin su yi karatu a sashen injiniyarin wajen ganin cewa an samu gwaggwaban ci gaba in kuma bunƙasa al'amuran koyo da koyarwa na jami'ar.
This administration.
A baya gwamnatin jihar ta tallafa wa jami'ar soja, yanzu kuma mun ƙara ba da naira miliyan 100. Za mu yi aiki tare da ku wajen ƙarfafa wannan haɗin gwiwa don bunƙasa jami'ar. Haka kuma gwamnati za ta bayar da tallafin karatu ga ɗalibai masu ƙaramin hali daga ƙananan hukumomi 27 na jihar domin karatu a jami'ar. Wannan jarin da muke yi ba don mu burge wani ba ne, amma domin tarihi ya tabbatar da aikinmu cikin adalci.
Haka zalika gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi bakuncin zauren nan na Biyu tare da ba su tabbacin cewa zai raba ayyuka a faɗin jihar, sannan zai zuba zunzurutun kuɗi a fannin tsaro da fannin ilimi da gine-gine wajen ganin al'ummar jihar ta samu kyakkyawar makoma. Tun a karon farko ma dai, wato Alhaji Mustapha Muhammad ya yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa irin ayyukan da ya yi na ci gaba a ƙaramar hukumar ta Biyu, ayyukan da suka haɗa da asibitin haƙori, hanyoyin wucewar al'umma cikin gari wato tituna, makarantu na zamani, cibiyoyin koyar da Hakanan a cikin watan Agustan ne gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga shugaban rundunar sojin sama, wato Air Marshal Hassan Bala Abubakar, da ya fidda wasu dabarun yaƙi wajen ganin an karya lagon 'yan ta'addan Boko Haram da mayaƙan ISWAP da ke yaƙar yankunan tafkin Chadi da ma dajin Sambisa da na kwarin Timbuktu da duwatsun Mandara. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin Air Marshal ɗin da ya ziyarce shi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa rundunar sojin sama bisa ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a faɗin jihar Borno da kuma tallafin agaji da rundunar ke bayarwa ga 'yan gudun hijira.
Officers and men of the Nigerian Air Force are doing exceedingly well in Borno State.
Duk da gagarumar gudumawar da rundunar sojin sama ta bayar wajen zaman lafiya a jihar, har yanzu muna buƙatar ƙarin ƙarfin sararin sama a yankin Lake Chad, dajin Sambisa, yankin Timbuktu Triangle da kuma tsaunukan Mandara. Wannan yankuna wahala ne gun sojojin ƙasa su riƙe su su kaɗai. Muna buƙatar ƙarfi daga sama domin kawar da 'yan ta'adda da tabbatar da tsaro. Ina tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Borno za ta ci gaba da haɗin gwiwa da rundunar sojin sama da sauran masu ruwa da tsaki domin ƙarfafa abin da muka cimma da kuma magance gurabe da suka rage.
Theater Commander, Deputy Theater Commander.
Tun a farko dai hafsan sojin saman ya yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa nagartaccen shugabanci da kuma wasu shirye-shirye da yake samarwa na ci gaban al'ummar jihar Borno da ma ƙasa baki ɗaya.
Your leadership in strengthening local governance, fostering community resilience, and improving critical infrastructure has contributed greatly to the improvement of security landscape in Borno State. I therefore join many others who have commended the Borno model, which is a community-driven, non-kinetic strategy developed by the Borno State government to address terrorism and the attendant humanitarian crisis in the state. Undoubtedly, it has yielded positive results over the years. Most evidently in the disarmament, demobilization, de-radicalization, rehabilitation, reconciliation, and reintegration program being championed by the state. The model has been largely successful with the active participation of community-based groups, coupled with its focus on healing and reconciliation rather than punishment, especially for those forced into terrorism. These efforts have positively impacted on the security situation across Borno.
Isa Babagana Umara Zulum ya karkare ayyukan shi na watan Agustan ne a birnin Jalingo da ke jihar Taraba, yayin da ya halarci taron ganawar zauren gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya karo na 12. Ganawar zauren gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya ya mai da hankali ne kan abubuwa da ya shafi yankin ta yadda za a samar da mafita mai ɗaurewa, tare da cunin wasu abubuwa guda bakwai da aka keɓance, wanda ɗaya daga cikinsu shine yabawa da kuma jinjinawa bisa irin nasarar da aka cimma kan yaƙar ta'addanci a Arewa maso gabashin Najeriya. Sannan ganawar ta tattauna batun yadda za a kiyaye afkuwar ambaliyar ruwa a Arewa maso gabashin Najeriya, tare da yin kira ga gwamnati domin yin mai yiwuwa wajen ɗaukar matakai, kana kuma yin kira ga gwamnatin tarayya da hukumar raya Arewa maso gabashin Najeriya da sake gine-ginen wuraren da ambaliyar ruwa ya rushe, musamman gadoji, wato gadar da ta zamo hanyar wucewar al'umma. Sannan har ila yau zaman ya tattauna fannin noma, duba da tsadar kayayyakin aikin gonan, cewa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don hakan ne zauren gwamnonin na Arewa maso gabashin Najeriya ya yi kira da tallafawa a wannan fannin. Zauren gwamnonin na Arewa maso gabashin Najeriya har ila yau ya amince da gudanar da hidimar kasuwancin nan ta Trade Fair domin gudanar da shi a cikin Maiduguri a watan Nuwambar shekarar 2025, wato a nan jihar Borno. Sannan kuma zauren ya amince da gudanar da ganawarsa ta gaba a cikin birnin Maiduguri, wato a watan Disambar shekarar 2025.
Kuma ya ce a sarakuna da ke lokal gamman ba sabar ta su zo su yi zama ba.